Duniya, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Mu ne garin nan. Ba wai
A maida ita.
A maida ina? Ina? Wa ya gaya maka? Ogan shi sa hannu ya ce a zo a maida ita.
Kai, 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 tsaya, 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 mai da ita umarni ne.
Wallahi ba zan koma ba. Ba zan taɓa koma nan ba.
Mai da ita daga ciki, ina zuwa.
Da kyau, maza da Allah.
Mai da ita daga ciki.
Ta ki mata hankali, wallahi da shari'a ta da ta taɓa ta a cikin a gaban mutane. Take gaban mata, wannan ai wannan. Eh, kai, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kai, dakata da Allah. Dakata. To kai din banza, kai din wabi. Kai mu ne garin nan fa.
Naji.
Wallahi idan kai wasa zaka mutu.
Ba mai kashe ni sai Allah.
To ƙarya kake wallahi, ni zan iya kashe ka. Kai ka sani kuwa? Mu ne garin nan. Allah ni ne garin nan. Kai gwamnan garin nan ma ba ne yake ta gaba. Hula ka ta kafirci, ni za ka zo ka wannan abin da mata ta ka zo ka ci abin da ita. Waye kai? Wanda ya turo ka ma ƙarya yake, sai ya shafe shi wallahi. Kuma kai wallahi ka ba aikin. Kai wallahi in kana da mata ma da kai da kan yaran zan fara kashe ma. Kai ka mutu tsaye. Ina zuwa. Dakata kai. Ni za ka rashin mutunci?
To, a jama'a, assalamu alaikum. Kafin mu fara komai, bari mu buɗe taron da addu'a domin samun nasara akan wannan zama. Maliman, sai a mana addu'a.
To, mu yi salati goma gaisuwa ga annabi. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله.
To, alhamdulillah. A al'umma, ranka ya daɗe, a matsayinka na mataimakin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, wa'annan mutane duk da kake ganin su a nan su ne kusan mafi a'ala a wannan unguwa tamu. Su ne masu cewa a yi, su ne masu cewa a bari. Wannan dalili ya sa ka ga mun zaƙulo su, mun zo mun yi wannan zaman. Tun daga ka zo, to sai mu ji abin da ya kawo ku domin mu buɗe mu kuma tattauna ga baki ɗaya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. A babu shakka na jagoranci mutane sun kai korafi akan gida ɗaya na mutum ɗaya wanda zai iya lalata mana unguwa, ya lalata mana 'ya'ya, ba kuma za mu zuba ido wannan abu ya tafi sakaka ba. Ba zai yiwu a ce gida kamar an tafi bariki ba, mata da maza suna dandazo, suna haɗuwa, suna cuɗanya, suna abubuwan da suka ga dama. Idan 'ya'yanmu suna ganin irin waɗannan abubuwa suna faruwa, me muke tsammani zai faru nan gaba?
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matsayina na wato assistant commissioner na wannan jiha, an kai mana ƙorafe-ƙorafe a kan wannan unguwa. Saboda haka ɗaya daga cikinsu ma, Alhaji Ado, ga shi a wannan waje, ina ganin zai iya ƙara gaya mana ko ya maimaita mana abin da ya faɗa mana a can ainihin wajen namu.
Bugu da ƙari, mun san irin yadda yanayin ƙasanmu yake, tsaro akwai matsaloli nan da nan, nan da nan. To idan muka yi shiru, ba mu taimaki gwamnati ba, ba mu taimaki kanmu ba, ba mu taimaki 'ya'yanmu ba. Daga irin wannan sai a samu mutane sun lalace, harkokin rashin tsaro su daɗa ƙaruwa bayan wanda muke fama da su. Wannan gaskiya ita ce damuwarmu, kuma a kanta za mu iya bakin ƙoƙarinmu sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
To gaskiya, a mahanga ta shari'a, gaskiya akwai abin da ya kamata a hanga. Duba da abin da Alhaji Ado ya faɗa. Duk inda aka ce an haɗa al'umma, kowace irin al'umma ce, ballantana al'umma da take kiran kanta musulmi. To musulunci nan bai bar mutane kara zuba ba. Akwai iyakoki da ƙa'idoji wanda bai da tsallaka ba. Haramun ne mutum ya kaɗaita da matar da i cancance ta ya aure ta ba muharramarsa ba ce, sai dai idan akwai muharramarsa a tare da ita. To amma kana baro ba ma mace ba, mata ake tarawa a cikin gidansa. Kuma lokacin da matan nan za su shiga tare da maza cikin gidan nan, Za ka ga shigarsu amma baka san fitarsu ba. To wani al'amari gaskiya shubha ta shigo ciki. Wajibinmu ne mu mutanen unguwa mu tashi mu hoɓɓasa mu taimaki kanmu da kanmu. Wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan itisami da za mu yi shine zai ba mu dama nan gaba mu kafa kowace irin tarbiyya a cikin unguwarmu, mu samu alfanun rayuwarmu bayan mu ta samu alfanun rayuwarta. Idan ko muka zuba ido, to unguwarmu za ta lalace. Idan unguwarmu ta lalace, 'ya'yanmu za su lalace. In 'ya'yanmu suka lalace, duk local government ɗinmu za ta lalace, state zai lalace, ƙasa za ta lalace, duniya za ta lalace. Kuma sula mu ne. Hujjata shine wal Ibnu sirru abi, ɗa sirrin ubansa ne. Saboda duk abin da za mu haifa nan gaba zai zama lalatacce. Saboda wajibinmu ne mu tashi kai tsaye mu yi gyara. Don haka wannan zamani na goyi da baya. Idan duk za a yi, a yi mu san yadda za mu yi akan bawan Allah na gaskiya yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Mu fa duk ba wannan ce ta dame mu ba, ƴaƴayenmu muke ji. Idan aka bar yaron nan ya ci gaba da zama a unguwan nan, to ƙarshe fa ƴaƴayenmu ne za su lalace. Idan kuma ba za a ɗau hukunci a kai ba, to mu fa za mu yi amfani da damar mu, tunda muna da kuɗi kuma mun san manya, tunda mun san ɗaurin gindi isamu a gurin wasu manya. Da haka mu muna da damar da za mu ɗau hukunci a hannunmu.
A ranka daɗe, ina ganin tunda kowa an ba shi dama ya yi magana, to kamar yadda na gaya maka, duk mutumin da ga mun gayyato a nan muhimmi ne a cikin wannan unguwa tawa. Domin a nan zaman da kake gani akwai mutumin da an ja baki an yi shiru a kansa, ba ma a zancen shi. Kuma bawan Allah nan ni zan iya cewa ya ma fi wasu masu kuɗin taimakawa al'umma a wannan garin. Yana a kansa ma ake wannan maganar, shi Kana Baro ɗin. Idan aka zo aka ce ga taimako, ga gidauniya an sa ana neman ₦10,000, wanda ya fi kowa zakalkalewa a nan sai an yi sa'a zai sa 1,000. Shi ko wannan yaro 10,000 ma zai ɗauka ya bayar. To kaga ya kamata a yi adalci a matsayinka na shugaban wannan zaman, a sa shi wannan bawan Allah shi ma a ji ta bakinsa, domin ɗan adam ne kuma ya kamata a bashi dama.
To, bismillah.
Kana Baro, abin duk da ke cikinka kaga su sun zubar da nasu, kai ma zubar. Mu adalci, adalci, adalci ne yake zaune da mu.
Jama'a, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ni sunana Ibrahim, amma inkiyata ana kirana da Kanabaru. Hakikanin gaskiya mutane da yawa nan sun san sana'ata. Ni ina aikin mota ne ɓangaren fanabitin. Kuma kamar yadda na ji ana magana ban da aure, ina da aure, amma ni mutumin Kumurya ne, ɗan Kano ne ni, kuma matata tana Kumurya. Ina da yara guda biyu, amma a nan Allah ya abinci na. Kuma ban da ra'ayin zama da matata a cikin birni, saboda kowane mutum da irin yadda yake rayuwarsa. A tunanina ni abin da nake kamar ina taimakar gwamnati ne, amma ban sani ba ashe ni barna nake yi. Zaman da na yi na Lagos yana damuna idan na ga mutanen mu Hausawa suna zama a gindin titi, suna kwana, wai almajirai ne a wulaƙance, wasu kamar mahaukata. To wannan abun yana damuna a zuciya. Daga lokacin da na dawo gida nan arewa, sai na tunanin tunda gidana babba ne yana da yalwa, sai na saka ɗan haraji da duk wacce za ta iya zama a gidana ta rayu za ta ba da 200, kuma kuɗin wanka da bahaya ₦100, 300, za a ba ta guri da wani ɗa namiji ba tare da ya neme ta ba. To wannan ina ganin kamar na taimaka. Abinda gwamnati ya dace ta yi ne ga hukumomin tsaro su ya dace wannan titunan da mata da mutane suke kwana a bakin titi, gwamnati ta yi ƙoƙarin inda za su dinga kula da su ana rayuwa. To ni na yi wannan tunanin don in samu ɗan abin na rufawa asiri, abin da na roro a can na roro a nan, nakan tafi gida in ɗan yi 'yan nome-nome na da 'yan wasu waye-waye. Shi sa ake ganin maza da mata suna zirga-zirga a cikin gidana. Wannan abin ne yasa ƙasa maza suna zama suna kwana, da safe su tafi neman abincinsu, suna bani 200. Kuma akwai banɗaki na wanka na mata daban, akwai na maza daban, kuma ba haɗa su nake ba.
Kuma duk wanda ya shiga gidan nan kamar business ne dai kawai nake danyi, amma tunda ba a so, insha Allah ni mai girma mataimakin kwamishina, mai girma DPO na wannan gunduma tamu, ina mai da liman da mai girma mai unguwa da shi Alhaji Ado da aka batawa da shi Alhaji Garba da yake da fushi yake bacin rai, to duk ina ba ku haƙuri. In Allah yadda ba za ku ƙara ganin wani abu a cikin gidan nan ba. Za kuma a kiyaye muku mutuncin unguwarku, za kuma a kiyaye muku mutuncin naku. Insha Allahu haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma ƙofa ta a buɗe take duk inda ake neman gudunmawa na unguwa. Ai ɗa na kowa ne, ni ma ina da shi na haifa. In ana buƙata ni ma zan iya taimakawa. Salamu alaikum.
Ai ba a Ibrahim, ai ba a Ibrahim na banza. Ai din da kaji Ibrahim, ai mutum arziki ne.
To alhamdulillahi, don mun ji bayanin kowa a wannan waje. A kuma ga DPO shi ma yana wannan waje a zaune, wanda kuma shi ne ke tare da ku. Duk gaba ɗayanmu nan wakilan al'umma ne, especially kamar mu ɗin nan, wato wakilai ne na Commissioner of Police. Kowa a nan ɗan sanda ne na unguwa, informer ne. Saboda haka za mu yi ƙoƙari za mu ba da lambar waya. Ina ba da lambar waya, komun dare komun abin nan rintsi, ana iya kira na a waya a gaya mana abubuwan da suke faruwa a wannan unguwa. Insha Allah mu kuma a shirye muke da mu ƙoƙari mu kawo ɗauki. Sannan kuma ga DPO, duk abin da ake ciki da ya fi mu kusa da ku. Eh, insha Allah. Adalla.
Alhamdulillah, wannan mun fuskanci duk abin da yake akwai, kuma Allah ya mana jagora, Allah ya shiga lamuranmu, Allah ya tsaya mana, Allah ya tsare mu gabanmu da bayanmu don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Hello?
Hello? Honorable.
Yawwa, lafiya lau. Lafiya galau.
Kai. Ai gaskiya ba za mu ba da belin matan nan ba. An samu matsala babba makwa. An samu matsala gaskiya.
Me ya faru kuma?
An samu gawar yarinya a Ba za mu iya ba da ita ba gaskiya.
Eh?
Eh.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙwarai kuwa, sai dai mun ga yadda hali yayi gaskiya.
Ba komai. Ba komai, za mu yi magana. Yawwa, na gode.
To ba damuwa, shikenan. Yawa.
Alo? Eh, ni ne Arama. Ai na gaya maka jiyan nan ko rintsa ban yi ba. Eh, na je a ba da belin nata, belin bai bayi ba. An fito da ita, aka sake koma da ita, aka turmutsa ta a cikin wannan abin raga-ragan nan. Ni wallahi ban ma san sunansa ba. To, shi wannan mutumin da take ambata DC DC nan wanda ne ake a kansa, ai shi na gama da shi. Wai ashe wai hukuma ce, to ita wace ce hukumar ne? Au, ita hukumar ka ce ashe ita ma hukumar ikon Allah ce. A to in dai ikon Allah ce, ai ko zan gaya wa Allah, in dai ikon Allah ce tunda tasa shi yayi ta, to ko zan gaya wa Allah kuwa. Amma ka sani wallahi wallahi azimu idan na zo ƙauyen nan babu yanda za a yi in dawo ban samu nasara a cikin harkar nan ba, domin an ci mutunci na, ban taɓa gamawa da musifa irin wannan ba. Wallahi ba zan haƙura ba, duk mutumin da ke sa hannu wallahi sai dai a mutu. Eh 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 eh, wallahi ba zan ɗaga ƙafa ba. Eh, na yadda duk abin da ya kamata yi na yi a nan, na gani sai yanzu na gano shi wannan DC DC din. Eh, ni a kansa na yi, yanzu ma baya nan. To Allah ya kyauta. Eh, sai na zo din. Eh, na gode, na gode, madalla. Haba haba, wallahi ba zai yi ba. Tun da ba ta yi kisan nan ba wallahi sai ta fito. Da ita ta yi da shi ne bayan da zan yi, amma tun da ba ita ba wallahi sai addu'a ta fito min da abata da abin da duk zan yi. Wallahi ba zan ɗaga fa ba ko mulƙala zarratin. Wasa'ilin wasa'ilin wa musu gilƙala wa aqibin yaminuna aw shimala. Aiki ya kwana.
Kin gani ko ina ko ina. Akwai kaya sosai.
Na gani.
Kin ga yanzu kaya kina ai ba matsala ko?
Eh, ba matsala.
Sai dai kin kula kuma. Gurin yana da girma. Kayan ku ne ai na shafe-shafe. Saboda kin san harkar kuɗi sai a hankali. Wasu CCTV cameras da sauransu. Da wurin aiki.
Gaskiya ne, na gode sosai kuma na ji daɗi.
Ba komai. I wish you all the best.
Thank you so much.
Yauwa, ki shirya, ga sunan sun taho. Get ready please, ba na son wasa a aikin nan.
Yanzu baby, ba wani abu da kike so shikenan?
I'm okay. Kuɗin ku 20,000.
A'a, me zaki? A'a, bashi. Haba.
Ai nan wurin suna da tsari, ba sa karɓan cash sai dai
Ah, no problem, ba matsala ai. In banda abin ni an naje America ma ba ka yawo da kuɗi, ka yawo da me? Ai wahala ce.
Gaskiya.
Oh, Allah ya kiyaye. Ai duk mu mun girma wannan abin.
Seven ne or current?
Seven ne.
Okay. Sa password ɗin.
Okay. Okay, sorry.
Thank you.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wayo! Wayo kuɗi na! Kai!
Salamu alaikum. Barka da tashi, Alhaji Ibrahim. Ni ce taka, Sumashanka ne. Ka ga abin da ya faru ko? Ka kwantar da hankalinka. Dama na faɗa maka, ba zan cutar da kai ba. Kuɗinmu ne dai muka ɗauka wanda ka cuci 'yar uwarmu.
Wayo kuɗi na! Wayo, wayo, wayo Allah na!
Kai kuma mugun halinka da kake da shi. Allah ya barka da shi.
Wai wace ce? Da wa nake magana ne?
Kuma Allah ya saka mata abin da kai mata. Allah ya jikanta, ya gafarta mata.
Kuɗi na!
Ya kai rahama kabarinta. Na gode.
Ke wai ke wace ce?
Mai ƙaunarka, mai niyyar zama matarka, Sumasha Alhaji Ibrahim.
Ke wace ce? Ki faɗa mun wace ce ke?
Bye.
Wallahi kun cuce ni. Ke wallahi. Wayo kuɗi na! Wayo na shiga uku. Wayo na shiga uku, na lalace. Wayo kuɗi na!
Ranki ya daɗe, gani na kin kira kin ce in same ki.
Nawa ne ma balance ɗin ya rage?
Wannan tsira ai ba yawa. ₦50,000. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Barka da Malam Garba.
Kai. Kai. To yanzu Hajjaju, daga nan kuma sai wanda su.
Malam Garba kenan. To, daga nan dai sai Katsina, saboda muna da wani aiki a Katsina.
Katsina. To, Hajjaju, dan Allah dan Annabi. Na roki arziki. Aikin nan da za a yi na gaban shi ma da ni a ciki. A tsaye.
Malam Garba kenan. Ni fa ban cika son kana yawan son shigowa cikin cakwakiya ba gaskiya. Saboda bana son wata matsala ta same ka.
Wato akwai wani salon magana, shi ne nema a kullum a cikin nema. Kuma ni idan harka ce ta kuɗi, in dai zan samu kuɗi. Jaji maka.
Shi ke Malam Garba, idan buƙatar ka ya tashi zan iya kiran ka. Za ka iya tafiya.
Duniya, duniya ce a duniya, duniya, duniya ce.
Da rabbana.
Ba wala.
Dan bashi ne ya ce min zo akwai gadu.
To duko.
Iri.
Alala, waye kake tunanin zai iya zuwa ya ɗauko mana kayan amarya a Zaria? A kan dare.
Wannan aikin ɓaleri ne, shi ya iya jan dare kuma bakin wuta ne. Na ɗauka ma aure ne ya mutu sai gagara in ce ban saki ba.
A'a, wani yaron West ne ya samo aure, shine muka je neman masa aka bashi. To yanzu kayan amaryar za a je a ɗauko.
Ɓaleri ya san dare.
To ka turo min shi, ka ce za mu yi tafiya da shi a yau.
Inda rabbana.
Ba wala.
Dan ta kaka.
Ana jina, ka je gurin Lawali ka ce baka a kurkuren nan. Idan ya nuna maka ba haka ba, ka gaya masa ba da shi za a yi tafiyan ba. Ba shi nake son na yi tafiyan ba. Ba ji ko? Kawai ka ce motar kawai nake so. Motar kawai nake buƙata.
Kawai ita kaɗai zan zo da ita?
Eh.
Ba matsala.
Kai.
Mai gida.
Gabi.
Kamar ya Gabi?
Abba mai gida na nan.
Kamar ya oga yana nan, ka zo da wani ɗan fuskar ka ɗore kuma kana tambayar oga yana nan.
Rufe gidan Abba, Abba ba zan rufe gidan, rufe, rufe, rufe gidan Abba, Abba rufe gidan. Me kaka?
Mai gida, wallahi wata matsala ce take faruwa.
Matsalan me? Me yasa ba za ka gaya min a waya ba?
To ai ba ta waya bace ba ne. Wallahi yanyana ta ce mai gida take neman ta daga wallahi.
Ka tsallaka bara kai mun shiru, janyana wa ka wani za ka gaya wa yanyana ɗan rainin hankali da za ka yi min irin wannan. Kai kaga na fuskanci burin ka, so kake ka ɗaga ma hankali, kana son ka tayar min da hankali. Idan ba ɗan mama, idan ba zai wannan abin zai kawo silar rabuwa ta da kai ba, Allah ya tsina Allah. Idan kai wasa wannan abin ya jawo yarfin da zaka shafa wa gidana ko idan ba ɗan mama, in ban sa an halaka ka ba shege nake, in ya so in kawo ƙarshen alaƙa ta da ni da kai. Allah!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Tijjani Abdullahi Asase, producer shirin fim din A Duniya.
Duk masu son tallata hajar su a cikin shirin fim ɗin A Duniya, ka rubuta text message ta wannan lambar.
Idan kai text, to mu za mu kira ka mu karɓi hajarka da kake da buƙatar tallatawa. Mun ɗauki mataki na shari'a kan duk mutumin da ya ɗauki dukiyar mu yake sarrafa ta don biyan buƙatar kansa. Sannan ina kira ga masu abokanan aiki masu downloading.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana yafa komai, amma banda haƙƙin wani.
Idan kana da buƙatar kayanmu, ka neme mu ta wannan lambar, ka rubuto mana text message, kuma kayanmu ya ƙaraso gare ka ko ina kake. Kafin ma mu ɗora a kan shafinmu za ka same shi. Za mu ɗauki mataki na shari'a, a kiyaye.
Guji ciyar da kanka da iyalinka haramun.
Mun gode a koyaushe. Naku producer fim ɗin A Duniya.
A duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya.